Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu. Kashi na 27. Ganin yadda ta zuba za ta ƙare ba, ya sanya shi yin gaba. Na ina ganin yayi gaba ta yi wa Hajiya Amina sallama a gurguje ta nufi hanyar da ya bi. Shi ne za ka yi gaba ka banni? Yoyo ya kalle ta ya ci gaba da tafiya. Ta tsaya tana yi wa nurses ɗin gurin sallama. Ya ja ya tsaya tare da waiwaiwa yana hararan Nana. Ta yi gaba tana murmushi, tare da mamakin yadda yake so ta ƙarfin tsiya sai ya mayar da ita irinsa na rashin kula mutane. Ina zuwa bakin ƙofar fita ya ja ya tsaya. Nana ta ƙaraso tana ƙoƙarin duba abin da ya hana shi fita, amma ya tare ta. Shi bai shiga ba kuma bai dawo ba. Ta leƙa ta gefensa ta ga menene ya hana shi wucewa. Kawai ta ga Alhaji Zailani tare da Dr. Sharif. A take gaban ta yi wata irin mummunar faɗuwa. Ta ja ta tsaya cike da razani da fargaba. Alhaji Zailani ma gabansa ne ya faɗi. Cikin fargaba yake bin ƙwayar idon buzan da kallo, tare da mamakin ganinsa a gurin a daidai wannan lokacin. A hankali Sayyid ya ja da baya, takobi ya sanya hannunsa ya ƙona na ta bayansa, ya ba sa hanya. Alhaji Zailani jiya ya tamka an zare masa lakar jikinsa. Jikin nasa yi wani irin sanyi, wani abu mai kama da tsoro ya shige shi. A hankali ya taka ya shigo, yana ƙoƙarin kallon Nana da ke tsaye a bayan Sayyid, amma Sayyid ɗin ya hana haka. Saboda yadda ya ƙara babbakewa ya kare ta. Ita kanta Nana ji ta yanayin tana ƙoƙarin canzawa. Ta saka hannu ta riƙe na Sayyid tana addu'a a cikin zuciyarta. Wani irin baƙin ciki ya mamaye zuciyar Alhaji Zailani. Ganin yanzu wannan buzun ne mijinta. Da ya aure ta ya san da yanzu buƙatarsa ta biya, wani abin yake hari ba wannan ba. Amma mahaifinta ya masa sagege duwa. Dr. Sharif ya ce, "Alhaji lafiya kuwa?" "Eh, lafiya ƙalau." Har Alhaji Zailani ya yi gaba, ya tsaya ya sake waiwayowa, amma ya sake ido huɗu da Sayyid, ya kange Nana. Ya kare ta yadda babu yadda za a iya hanguna na yadda ya kamata. Sai da Sayyid ya tabbata Alhaji Zailani ya bar gurin, sannan ya waiwayo ya kalli Nana. Yadda duk jikinta ya sanyi, ya kamo hannunta suka fita waje. Bai dai ce mata komai ba, ta tare masa abin hawa ta gaya masa inda zai kai su. Gaba ɗaya Nana ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Ta rasa dalilin da ya sanya gaba ɗaya ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Duk da tana zaton hakan baya rasa nasaba da mugun nufin da Alhaji Zailani ya taɓa nuna mata. Amma ta rasa dalilin da ya sanya gaba ɗaya take nema ta rikice, ta fita daga hayyacinta. A hankali ta kwanta a jikin Sayyid cikin damuwa ya dube ta, ya dafa ta ya ce, "Ba lafiya ne?" Ta ce, "A'a." "To me faru?" "Ba komai," ta furta a hankali kamar mara lafiya. "Kuma koma gida ne?" Ta girgiza masa kai alama a'a. Sannu, ta jinjina masa kai. Sai da suka je dab da titin unguwarsu, sannan ta tashi daga jikinsa tana kallon titin nasu. Suka je gurin da za su sauka. Ya ciro kuɗi a aljihunsa ya miƙa wa Minafif ɗin, suka tafi. Sayyid ya waiwayo ya kalle ta, sai kuma ta yi shiru, da rasa me za ta ce masa ta yi. Tsayawa yana ƙarewa ƙofar gidan suna nan kallo, ko ina faci, ga uwar kwata a layin. "Bari na shiga na yi musu magana sai ka shigo." Ya jinjina mata kai ya ce, "Zan je masallaci." Ta ce, "To shikenan, a yi min addu'a." Ya ɗaga mata hannu tare da jinjina mata kai, ita kuma ta shiga cikin gidan. Sallama ta yi, Nasiru yana tsakar gida yana goge takalminsa, yana ganin Nana ya tashi da gudu ya nufe ta. Nana ta rungume shi tana murmushi, "Nasiru, ya garin?" "Lafiya ƙalau. Ina mutanen gidan ne?" "Mama ta ɗan fita, baba kuma ya je masallaci." Nana ta ce, "Samu min tabarma na zauna a nan. Ina su Jamila?" "Jamila daga warkewarta ta tafi yawo, sai ba ma bata nan." "Oh, ya jikinta kuwa? Muke waya da Ummi ta ce min tunda kuka dawo bata da lafiya." Nasir ya ce, "Eh, amma ta warke. Mama ta ce mai magani ya ce aljani suka yi wa laifi, aka yi sadakar kosai. Aka dafa zakara aka binne. Amma ya jikin baba kuma?" Nana ta katse maganar Nasiru. "To, gashi nan dai, yanzu zai shigo aiki gan shi." Nana ta ɗauko wayarta ta ce, "Nasir, ga wayata, ga kuɗi ka yi min turin fina-finai don Allah." Ya karɓa ya miƙe tsaye tare da faɗin, "An gama yanzu kuwa." Nana ta tashi ta fara tattare tsakar gida saboda yadda aka bar shi kaca-kaca. Ta gama sharewa baba ya yi sallama. Ta ɗago ta kalle shi, da kire ke taka kafarsa yana bin bango. Ya tsaya sororo ya ce, "Ke, me yake yi a gida kuma?" Duk da Nana bata ji daɗin tambayar da ya ba, saboda ta san yana tunanin ko auren ya samu matsala ne. Amma ta yi murmushi ta ce, "Baba, duba ku na zo yi." Ta yi magana tana gyara masa tabarma a ƙasar gida. Ya ƙarasa ya zauna da kyar, Nana ta koma gefensa, ita ma ta zauna ta ce, "Sannu, ya jikin naka?" "Jiki gashi nan muna lallaɓawa, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa." Ta kalli ƙafafuwan nasa ta ce, "Wacce ce take ciwon a ciki?" Ya ce, "Duka. Sai dai wannan tafi ciwon." Yi magana yana nuna mata ƙafarsa ta hagu. "To baba, ka je asibiti?" "Da wani kuɗin zan je asibitin? Na gargajiya zan koma.
Ina fatan dai ba wata matsalar bace ta dawo da ke gidan nan. Nana ta yi murmushi mai ciwo tana buɗe jakarta. Ta fito da leda tana faɗin, "Baba, idan matsala ce ta dawo da ni ba za ka karɓe ni ba ko? Ai kai min addu'a ka ce Allah ya bani zaman lafiya. Insha Allah matsala ba za ta dawo da ni ba sai alkhairi." Ta yi magana tana ɓare da babban ƙwan da ta fito da shi daga leda. Ta gama ɓare ƙwan ta miƙa wa baba, ya saka hannu ya amshi, yawan bakinsa na tsinkewa. "Baba, na san ni mai laifi ce a gurinka. Na ɓata maka rai akan abubuwa da dama, musamman na bujirewa auren waɗanda ka so na aura. Amma ina son mu saka a ranmu cewa dukkaninsu Allah bai kaddara akwai mijina a cikinsu ba. Ni yanzu babban fata na, ka daina yi min kallon mutuniyar banza. Na san dole na fuskanci tuhuma na abin da ya kai ni ɗakin masu gadi. Amma ba abin da kake tunani ba ne baba. Da zan lalace da ban kawo wannan lokacin ban lalace tun a baya ba." Tana hawaye wanke mata fuska. Zuciya tana wani irin tafasa da radadi. Ba bai ce mata komai ba, sai karɓe kwan da yake yana lamushewa. Ta goge hawayenta, sai da ta ɓare masa da babban kwan nan guda biyar, ta ɗebo ruwan randa ta kawo masa ya karɓa yana sha. Ta ɗaura alwala ta yi sallah azhar. Bayan ta idar, Nasiru ya shigo gidan yana faɗin, "Nana, ga wayarki an ciko miki ita da fina-finai fal." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode yaran kirki." Mama ta yi sallama ita da Suwaiba, sai da suka ɗan yi tiris ganin Nana a gida babu tsammani. "Lafiya dai na ganki a gida? Ba dai auren ne ya samu matsala ba?" Nana ta waya ta kalle ta, ta yi murmushi ta ce, "A'a, ganin ku na zo yi na gaishe ku. Aure na bai samu matsala ba." Mama ta kwaɓe baki tana rataye mayafinta akan igiya. Nana kallon mama take yi, tana mamakin wai ita bata san ƙarara a fili take nuna ƙiyayyar da take yi mata ba. Nana ta ce, "Suwaiba, ya kuka zo gida?" "Lafiya ƙalau wallahi, muna dawowa Jamila ta kwanta rashin lafiya. Haka Ummi take gaya mu, shi saka yau ne yunƙuro na fito. Nasiru, duba idan ya idar da sallah ya shigo ya duba baban mu tafi, ban yi girki ba." Nasiru ya ce to. Suwaiba ta ce, "Nana, wai waye yake baku abinci? Gidan da kuke aiki ne suke baku?" Nana ta yi murmushi ta ce, "A'a, wanda ya ajiye ni ne yake kawowa." "Ba kuna nan ya kawo muku fara ba?" Nasiru ya ce, "Yana waje na yi masa magana bai kula ni ba." Nana ta yi ta ce, "Bari na yi masa magana." Yana zaune a wani dakali da yake kallon gidan su Nana. Yana ganin ta fito ya miƙe tsaye yana kallon Nana. Ta ƙarasa ta ce, "Sayyid, zo mu je ku gaisa da baban." "Wai in shiga?" Ta ce, "Eh." "Ku gaisa da baban ka duba shi." Nana ta gaba yau bayan ta. Gaba ɗaya suka zubo masa ido, sai dai kansa a sunkuye har suka isa gaban baba. "Sannu," ya furta a hankali. Yana tunanin ko ba haka ya kamata ya ce ba. "Yau sannu, ya iyalin?" Ya ce, "Alhamdulillah." Baba ya ce, "To madalla." Nana ta ce, "Sayyid, ga ƙanwata wadda suka zo ran nan, ga mamana, ga kuma Nasir da suka zo a tare." Bai kalli inda mama take bai ce, "Sannu." Yanzu ba kwaɓe baki ta ce, "Ji wata irin gaisuwa. Haka ake gaida sarkai?" Nana ta ce, "Ki yi haƙuri, ba wasu sosai ne." Buzuri bai tanka musu ba, ya miƙa hannu ya ɗora akan ƙafar baba, ya ce, "Allah ya sauke." "Amin, na gode." Ya ɗan jima yana kallon ƙafar, sannan ya ɗauke hannunsa, ya saka a aljihunsa. Ya ciro kuɗi ya ajiye baba a gefen ƙafarsa, ya tashi tsaye. Nana ta bi kuɗin da kallo ba tare ta san ko adadin nawa ba ne ba. Baba ya ce, "Duk wannan haka? To na gode sosai, Allah ya albarka." Nana ta ce, "Baba, bari mu tafi gida. Allah ya baka lafiya ya ƙara afuwa. Dan Allah a gaida Jamila idan ta dawo." Sayyid ne ya waje, domin shiga su gidan suna da jiya ya tamkar yayi tsirara. Gaba ɗaya idanun mutanen gidan da bai saba da su ba, ya ji ya takura masa. Suwaiba ta ce, "Kina na, wai mijin nan naki kamar dodo? Baya soke wannan takunkumin na fuskarsa? Ko ba shi da haƙora ne?" Nan ta dariya ta ce, "Biyu waje na saka ya sauke miki rawanin kiran shi." "Baba, Allah ya sauke, idan Jamila ta dawo a yi mata sannu." Nan ta ja takalman ta yi waje. Tana fita waje ta yi karo da Gaddafi. Diras ta tsaya cikin tsoro. Sai matarsa me za ta ce masa? "Nana, me yake yi a gida?" "Zuwa ne duba baba, ina wuni?" "Lafiya kalau, ya kike a gida?" "Lafiya kalau, ashe ka dawo?" "Eh, na dawo shekaran jiya." Nana ta yi tsuru-tsuru tana hango sai yadda ya tsaya yana kallon ta. Ya tsuke fuska tamkar ya fashe. "Amma ai tara ma muke da shi," ta faɗa cikin kama kame. Gaddafi yau ya kalli Buzu ya mayar da idonsa kan Nana ya ce, "Amma babu wata matsala dai ko?" Nana ta jinjina masa kai. Gaddafi ya saka hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata. Ya ce, "Ga wannan, kya sai wani abin." Ta saka hannu biyu ta karɓa tana mamakin yadda duk Gaddafi ya canja. "Nana, duk yanda zaki ki riƙe aurenki. Ki kaddara wannan shine zaɓi mafi alkhairi da Allah ya miki. Kin san zaman gidan nan namu ba daɗi ne da shi ba." Dan ta jinjina kai ta ce, "Na gode sosai da sosai yaya." Ta nufi inda Sa'idu yake.
Idanunsa kawai suka tabbatar mata da a hasale yake, har suka je gida bai sake tanka mata ba. Suna zuwa a gurguje na ta yi sallar la'asar ta ɗora girki don ba su ci komai ba. Shi kuma tuni ya haɗa kayan shayinsa yana ta tafasawa yana sha. Ta ɗaga labule ta ce, "Sayid, na gama girki, ka zo ka ci." Ya ɗago ya kalle ta ya mayar da hankali ya ci gaba da shan shayinsa. Sai da ya gama jan aji sannan ya shigo ɗakin ya ɗauki nasa abincin ya fara ci. Mutumin yana zaune akan kujera a wani katafaren falo ya ƙare wa Jamila kallo ce, "Wannan ce yarinyar?" Hajiya Sa'a ta ce, "Ita ce ranka ya daɗe. Kuma kin tabbata za ta riƙe amana, ba za ta tona asirin ƙungiya ba?" Ƙwarai kuwa, na yi mata duk abin da ya kamata. Yi dariya ya ce, "Babu laifi. Wannan shekarar da ita za mu yi taron mu na shekara." Ita dai Jamila bata iya cewa komai ba sai tsananin mamaki, ganin daular da bata taɓa tunanin da akwai ta ba. Bayan Hajiya Sa'a sun gama magana da mutumin, ta ɗauki Jamila suka fita. Hajiya, yanzu dama haka garin Abuja yake? Lalle na zaune bai kasari ba. Kalli gidaje? Hajiya Sa'a ta yi dariya ta ce, "Jamila kenan. A garin nan gidaje na sun fi huɗu. Akwai arziki Jamila. Muddin zaki biyayya ki riƙe sirri, to zaki samu arzikin da sai ya kankare bakin talaucin da yake bibiyar zuri'au. Dan ma mun kasa samun jinin yayi ki ne. Da ta fashe mana, tana da taurarin arziki, amma bata san yadda za ta yi amfani da su ba ne ba." Cikin shauƙi da zumuɗi na ta ce, "Kai, insha Allah zan riƙe amana da sirri, babu wanda zai ji komai. Yau yarinya kirki, wani yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyarmu. Tunda ya amince da ke, tare da ke za mu je taron shekara, ina saka ran a karɓe ki a ƙungiya." A wutan ƙarfe 10 na dare bai shigo ɗakin ba. Na ta kashe fitila ta ɗaga labule. Ta hange shi a zaune akan benci yana ta kore sauro yana shan shayi. Kawai ta girgiza kai ta nemi guri ta zauna, ta yi addu'o'in kwanciya bacci ta kwanta. Ya kai akalla mintuna 40 tana tunanin yadda rayuwa za ta ci gaba da juyawa a haka. Zama da mutumin da bata san ma waye shi ba. Tana kallon ƙofa ta ga ya shigo, ya ajiye kayan shayin sa ya tafi banɗaki. Ya jima a ciki sannan ya fito daga ciki, ya rataye kayan da ya cire, ya nufo kan katifar. A ran da take jinjina ƙarfin hali na maza, da haka sai yake zaman sa ko ya kwana a waje akan benci, amma yanzu kansa tsaye yake ɗarewa kan katifa. Bata gama tunani ba, ta ji shi a jikinta. "Me yasa kike kallo na?" Ya haka ka san ina kallon ka a duhu. Na sani. Tunda na shigo kike kallo na. Shine tunda muka dawo ka ƙi kula ni? Ya ɗan yi shiru kamar ba zai yi magana ba, sannan ya ce, "Ba na son daga wani na yi miki magana. Zuciya tana yi min ciwo. Ba na son kowa ya kalle ki, ba na son kowa ya ji muryarki. Ba na son wani ya raɓi inda yake sai ni kaɗai. Ban san dalili ba, amma ina jin kamar zuciyata za ta tsaya ne, ba na so. Amma wanda ka gama tare yayana ne fa, babanmu ɗaya da shi." Ya yi shiru bai yi magana ba. Ita ma ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Sayyid, a ina ka samu kuɗi ne? Na ka ba wa Haidar, ka ba wa baba. Kuma kana siyo mana abubuwa." Allah ne ya bani. Eh na sani, amma waye yake baka? Habu ya amsa kai tsaye. Shi ba shi da nasa bukatun zai dinga kashe mana kuɗi har haka? Ya shiru bai amsa mata ba. A hankali na ta ce, "Sayyid, Husna, dan Allah ya ake yi kake yin wasu abubuwan? Ka san na ce maka ba da cikakkiyar lafiya. Wasu lokutan gaba ɗaya rikicewa nake yi, ba na tantance ainihin zahiri da mafarki. Amma sai na kana abubuwan da mutane normal ba sa iya yi. Kamar me?" Ta ce, "Amma kana shigowa cikin mafarki na." Kawai ta ji yayi dariya. Dama wannan na shiga cikin mafarkin wani ne? Ba mafarkin ki nake shiga ba. Ruhina ne yake rayuwa a cikin naki, kuma naki yake rayuwa a nawa. Na fuskanci hakan a ranar da na fara ganin ki zuwa ranar da aka ɗaura mana aure. Ban gane ba. Kai mun bayani sosai. Ya ajiye zuciya ya ce, ƙirjina ya fara nauyi. Saboda me? Yi mata shiru. Amma sai shh, zan yi bacci. Ta ce, "Tambaya ɗaya zan yi maka dan Allah." A'a. Allah fa na ce, na ce a'a. Ta ɗan ja numfashi ta ce, "To am." Tsittai dalilin bakinsa da ta ji a nata. Ya riƙe hannunta a nasa yana matsa mata a hankali. Dan Allah ka bari yau mu sami isasshen bacci. Ni dan Allah ka ƙyale ni. Ya ce, "Idan ma kin yi baccin zan biyo ki har cikin baccin naki. Na gaya miki ruhinki a cikin nawa yake rayuwa. Ko fushi yake yi a cikin jikina nake ji." Haka ya ta tsaro maganganun da suka ci gaba da dagulawa na lissafi da birkita mata ƙwaƙwalwa, wanda bata gama warware su ba har yana inda yake son zuwa. Tun bayan tafiyar Nana da Shukura ta ga mahaifinta, ta ji gabanta ya faɗi, ta kalle shi cike da tsoro da razani. Cikin kulawa ya ce, "Sannu auta, haka kika koma? Ya jikin naki?" A tsorace ta ce, "Daddy, dama yau zaka dawo? Mummy bata gaya min ba." Cikin damuwa ya ce, "Ina can hankali na ya ƙi kwanciya. Ya ce bari na zo na ganki. Na kira Sharif ya ce min jikinki da saura. Shi ya saka ni ce gara na zo na ganki."
Ta dai yi shiru, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ya gama yi mata sanni ya tashi suka fita tare da Dr. Sharif. Sharif, na amuran kai daɗe. Muddin yaron nan zai rayu, kai duk mai yiwuwa a cire shi kawai. A matsanaki. Zan iya ƙoƙari na, amma ka san wannan sabga ce mai haɗarin gaske. Sai an yi taka tsantsan inda ba za a bar duk wani trace da za a gane wani abu ba. Zan yi setting date da komai da yadda abin zai kasance. Beta, Alhaji Zilani ya farta yana yin gaba. Gidan suna na ƙarfe 10 na dare Jamila bata dawo ba. Babu yana tsakar gida yana yi wa mama bala'i. Yanzu Rabi, sakarcin naki har ya kai Jamila ta kai bayan 10 a waje? Gidan uwarwa ta tafi haka. Wai dan Allah Jamila za ta gudu ne? Na gare ba yarinya bace karama ba. Na ce maka za ta dawo. Za ta dawo gidan uban wa ta je? 10 na dare ta riga ta wuce. Me take yi a waje a wannan lokacin? Dan Allah ne ka ɗaga min hankali. Na ga yarinyar nan ba sauƙi yaƙin da Allah ya dora maka kake yi ba. Abinci ma ba mu kake yi ba, sai ma dai ta samu ka ci. Da ba na sana'a sai na zuba ido su lalace. Sana'ar me take fita? Ni fa ƴata ba lalacewa ta yi ba. Na gani nan na take nata yawo baka yi magana ba. Ai na san me take fita yi. Jamila fa na san dai tana yawan makota, bayan wannan uwan me take yi? So sai suka ci gaba da jayayya tsakanin mama da baba. Sai 11:30 na dare, sai ga Jamila ta yi sallama, hannunta niki-niki da ledoji. Duk da ledojin hannunta sun ɗauki hankalin baba, amma ya riƙe ya fara tuhumata daga ina take. Mama ta kanka ne ta hana Jamila magana, ta dinga karewa. Ƙarshe sai haƙura ya rabu da su. Ita kanta Suwaiba jiki a sanye take kallon kayan da Jamila ta zo da su. Tana fargabar Allah ya sa ba kauce hanya ‘yar uwarta ta fara yi ba. Sai dai mama ko a jikinta, musamman da Jamila ta ce mata Hajiya Sa'a ce ta siya mata, wai gidan ‘yar uwarta ta raka ta. Wajen 12 na dare, Jamila na ta ba wa Suwaiba labarin abin duniyar da ta gani. Suwaiba ta yi tsoro da ido tana kallon Jamila. Daga bisani ta ce, "Ni dai Jamila na fara jin tsoron matan nan. Anya haka kurin take yi miki wannan ɗawainiyar?" Jamila, kar ki tai kanki ga halaka. Idan rayuwarki ta lalace baki da wata makoma wallahi. Jamila ba ta yi magana ba, Gaddafi ya faɗo ɗakin ya kalli Suwaiba ya ce, "Bar ɗakin nan." Jamila ta miƙe ita ma a tsorace tana kallon sa. "Fita na ce," yi wa Suwaiba tsawa. Jamila na ƙoƙarin fita, ya danna ƙofar ɗakin ya saka sakata. Ya fito da wani irin danƙo na injin markaɗe, ya kalle ta ya ce, "Idan uban ma kika je kika kai yanzu baki dawo ba." Jamila ta rikice jikinta ya soma tsima, amma ta kasa magana. "Ba magana nake yi miki ba?" "Babu inda na je." "Ƙarya kike yi, uban waye ya sauke ki a mota?" "Hajiya Sa'a ce." "Babar ki ce ita? Me tsakaninki da ita?" Jin ta tsaya inda inda ya fara zuba mata danƙon nan a jikinta. Cikin kururuwa mama take dukan ƙofar ɗakin, tana neman agajin mutane kaga Gaddafi ya kashe mata ya. Ya zuba wa Jamila danƙon nan ya fi so 15. Sai da ya zama daga ita sai ondawiya. Sai da aka tare aka yi masa magiya sannan ya buɗe ƙofar ɗakin, ya yi bal da ita waje. Mama hankalinta a tashi ta nufi Jamila tana salati saboda wahala ko kukan ba ta iya yi. Sai wani yawu da yake fita daga bakinta. Baba ya ce, "Haba Gaddafi, ba kowane lokaci duka da zuciya yake aiki ba. Yanzu idan ka illata ta fa, mace ce fa." Gaddafi bai saurari baba ba ya ce, "Wallahi ta sake sai na kare da yata, ba za ta bata mana suna a banza ba." Cikin ƙaraji mama take faɗin, "Wallahi ba zan yadda ba sai na kai ka wurin hukuma." Nasir da yake gefe ya ce, "Allah sarki, na nuna can, da yanzu an ce ta hana mutane bacci." Babu da saurari abin da Nasiru yake faɗa suka ci gaba da hayaniyarsu. Ko da na ta fito daga wanka yana tsaye a ƙofar banɗaki yana jiranta, ta murguɗa masa baki za ta wuce. Ya riƙe ta yana murmushi ya ce, "Me ya faru?" "Ni rabu da ni. Ka hana ni bacci ga jika kai sai na yi ciwon kai." "Ba difi na gashi kika ba," yi magana yana taɓa gashin nata. Na ta kalle shi ta ce, "To yi min gori." Bakin ta ya sake sumbata yana murmushi. Ta gyara shimfiɗa ta hau, shi ma ya haye yana buɗe bargo. "Ni gaskiya katifan nan ta yi mana kaɗan." Ya ce, "Ya za a yi?" "Ka sauka min daga kan katifa. Ai na gama ba ɗakin nan kake kwana ba. Na gama yi miki amfani dole ki kore ni." "Ba inda zan je," yi magana yana kwanciya. Na ta ce, "Na shige su. Idan muka fita sai kai gum. Sai na taiwa mutane bayanin kana magana ba kurma ba ne ba. Amma daga ni sai kai ta wasu maganganu." Tana jin sautin dariyarsa cikin nutsuwarsa da tafi kama da ta iya yi ya ce, "Asma'u ke duniya ta ce, tunda na farka a cikin wannan duniyar nake jin tamkar ni kaɗai ne baƙo. Habu yana iya ƙoƙarinsa a kaina, amma baya wadatar da ni. Fatana da burina ne ina gama farkin nan na tashi, da kuma ainihin rayuwata. Bana jin daɗin komai a wannan rayuwar sai ran da na fara ganin ki. Tare da yayaki da suka zo. Kun je gidan mai magani har kika faɗi. Ina ganin ki na ji kamar ina da wata alaƙa mai ƙarfi da ke. Ni ɗin? Yanzu dama kai na gani ranar da muka je? Mun haɗa gidan sarkin baka ma." Azabar ta ce, "Sayyid, ka san sarkin baka?"
Ya ce, "Na sani. Habu sun kai ni ko zan iya tunani waye. Ban taɓa magana awanni 2 cikakkiya a rana ba, ban taɓa shafe sati guda ina yin magana ba, duk sai bayan zaman mu a wuri guda. Ni na ce Habu ya biya min sadakin aurenki. Ta ranar da na ganki kullum sai na yi mafarki da ke. Shi ya saka da mai gidan da muke yi wa gadi ya ce na saki ki zai biya ni. Na ji kamar na kashe shi. Na san ni mahaukaci ne, amma mahaukaci bai kyauta ya kyautata rayuwarsa ba. Ke duniya ta ce, a tare da ke nake iya doguwar magana, na ci abinci. Na daɗe hankali na bai gushe ba. Ba na son kowa ya raɓe ki ko ya kula ki, saboda ina jin tsoron kar na buɗe ido na gaba ki a kusa da ni. Ya kwantar da kansa a kirjinta ya ce, "Ke ce ahalina, kuma duniya ta, ke duniya ta ce." Haka ya dinga maimaitawa har muryarsa ta fara rawa, tamkar zai fashe da kuka. Na ta saka hannu ta zagaye bayansa, ta rantsa idanunta. Sai dai ta kasa magana a dalilin sanyi da ta fara ji. Sauti ta fara ji na tasowar guguwa, ta buɗe idanunta ta gansa a cikin sahara tsakiyar dare. Sai hasken farin wata da ya gauraye ko ina. Tsohon nan ta gani a tsaye a kansu, hannunsa riƙe da sandarsa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka nan ta rantsa idanunta tana maimaitawa. Tana jin yadda yake sauke numfashi a jejjere yana ƙara ƙanƙame ta. Ta sake buɗe idanunta a hankali, ta gan still a cikin saharar. Tamkar wani zai ƙwace shi. Haka ita ma ta rirriƙe shi, tana ci gaba da karanto addu'o'in da suka sauka a bakinta. Zuwa jimawa ta daina jin sanyin. Ta buɗe idanunta ta gansa a cikin ɗaki. Jikinta ya gaji saboda yadda ya saka mata nauyin shi. Sagir ta kira shi a hankali, amma shiru. Sai dai tana jin yadda cikinsa yake ɗagawa yana sauka a hankali alamar bacci yake. Ta motsa a hankali ta gyara kwanciyarta, ta ci gaba da shafa kansa tana tufa masa addu'a. Wani irin nishi ta ji yayi, ya yunkura a gigice. Cikin ɗaga murya ya ce, "Imam!" Cikin azuma na nan ta tare shi, duk da ya fi ƙarfinta, ta riƙe shi gam. Haki yake yi tamkar wanda aka biyo ya ƙwace da kyar. Ta yunkura ta kunna fitilar ɗakin, ta dawo ta zauna a kusa da shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Sayyid, me ya faru? Waye Imam ɗin?" Hannun da ya kamo ya ɗora a saitin zuciyarsa, ya riƙe hannun nata yana sauke numfashi. Sannu, ya jinjina kai, ya sunkuyar da kansa ya yi shiru. Fuskarsa na bayyana da matsananciyar damuwa. Ta sanya ɗaya hannun nata ta dafa shi ta ce, "Sayyid, menene?" Ya ɗago da kyar ya kalle ta, ya buɗe baki zai yi magana amma sai ya kasa. Can tamkar an jefo maganar bakinsa ya ce, "Wani abu ne yake damun zuciyata, ban san menene ba, amma ya yi min nauyi tamkar zan bar duniya." Ya isa haka, kai shiru, insha Allah babu wani abu, ka yi haƙuri. Ta yi magana tana shafa gadon bayansa. Ga mamakin ta kawai ta ga hawaye na gangarwa daga idanunsa. Rikicewa ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Sayyid, menene? Me ya saka ka kuka?" Ya girgiza mata kai alamar bai sani ba. Tun yana yi a hankali kukan nasa ya dinga ƙaruwa, har da jijjiga. Ganin ta rasa abin yi kawai ta fashe da kuka ita ma, ta hau ta yashi. Ya janye ta daga jikinsa, ya kwantar da ita akan fulo. Shi ma ya kwanta a gefenta. Yana son ya yi mata magana amma tilas ya haƙura ya kasa ce mata uffa. Hajiya Amina na kwance tana bacci akan kafet a ɗakin da take jinyar Shukura. Ita kuma tana kan gadon marasa lafiya tana bacci. Ta ji an kama hannunta. Ta yunƙura za ta yi magana amma wani irin jiri ya ɗibe ta daga kwancen da take. Duk inda ta so ta yi wani yunƙuri ko ta yi magana, ta kasa. Sannan a hankali jikinta ya yi sanyi ya mata maras. Daga nan hankalinta ya gushe baki ɗaya. Fuska ɗauke da damuwa, na nan take kallon inda Kaisar yake ta haɗa haɗin magungunansa ba tare da ya dubi inda Mana na take ba. Kaisar, na'am. Karo na farko da zan roƙi alfarmarka. Ina jinki, ya amsa ba tare da ya kalli inda take ba. Abu na farko ina roƙonka dan Allah ka yi haƙuri, ka saki ƙafan mahaifina. Abu na biyu dan Allah ka bani mu zauna lafiya da mijina. Ka daina wahalar da mu haka dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce abin da yake ya dawo gaban Nana ya zauna, ya kalle ta ya ce, "Na riga na rantse sai na hukunta mahaifinki. Mijinki ya shigo gonata, ya kwance kullun da na yi wa mahaifinki a ƙafa. Zai ɗanɗana kuɗarsa, zan nuna masa gaba ma akwai gabanta." Cikin rashin fahimta Nana ta ce, "Ta yaya ya kwance kullun da yake ƙafar baba?" Oho, ya dai kwance, kuma zai ga abin da zan yi a kai. Sannan ki daina min magiya akan wani abu da yake faruwa. Wannan wani abu ne da ke kika amince da shi da kanki, don haka dole ki jure duk abin da za ki gani. Sauran tambayoyin da yake son yi min kuma ki adana abinki. Don amsa miki su daidai yake da amincewa da sharaɗana. Cikin kuka Nana ta ce, "Don Allah Kaisar kaka cutar da shi. Shi kansa bai san wasu abubuwan na faruwa ba." Kaisar ya miƙe tare da cewa, "Allah ko? Da gaske, bai san suna faruwa ba, don Allah ka bar mu mu ji da ƙalubalen rashin lafiyarsa da rashin sanin waye shi." Wata irin guguwa ce ta gauraye cikin labirarin. Da sauri Kaisar ya buɗe rigarsa ya kare Nana. Tsohon nan ne ya bayyana a cikin labirarin ya tsaya yana kallon Nana.
Kaisar ya tsaya a gaban Nana ya ce, "Me kawo ka inda nake? Da izinin wa ka shigo gurin nan?" Ba na buƙatar izini kafin zuwa gurin inda abin farauta ta yake. Kar ka ƙetare layin da zai kawo gagarumin tashin hankali da rashin jituwa tsakaninmu. Hannun agogo za ka mayar baya ka gyaro ɓarnar da ka tafka. Idan ko ba zai gyaru ba, to ba za ka hana na aikata abin da ne niyya ba. Ka aikata duk abin da ka so, amma ka taɓa uwar gijiyata a wannan karan ƙarshen rayuwar ka zan kawo a doron duniya. Jin tarin da yini ya sanya ta farkawa, a ƙasa ta hango shi maimakon kan katifa, yana wannan jijjigar da yi. A rikice ta tashi ta nufe shi tana ambatan Allah. Sayyid, jikin ne? Wayar ta ɗauko ta kunna karatun Alƙur'ani, sannan ta ɗauko bargo ta lulluɓe shi da shi. Ta zauna ta saka shi a gaba, ta zira masa ido cike da damuwa. Har gefen asuba sannan Allah ya sanya ya daina wannan rawar sanyi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 28. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Limamin tsakar gida.